ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Jama'a, kun ji abin da Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin Alƙur'ani mai girma. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani a cikin ku da zai furta wani zance ko wata kalma kwara ɗaya, Allah ya ce face a tare da shi akwai wani mala'ika wanda yake ƙididdige zantukanka, yana bin ka bamba to bamba. Duk zancen da zaka shi, abin da Allah ya rubuta masa shine ya ƙididdige shi, yana ma ƙididdiga. Da wannan za mu fahimci jama'a, babu wata kalma da za ka faɗi mai kyau ko mara kyau face sai Ubangiji da Allah ya tuhume ka akanta. Idan Allah ya sa kai kalma mai kyau, Allah zai tuhume ka. Wala Allah kana da dalilan da zaka kare kanka daga Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kai batan batakarkar, kai zancen da baka da dalili akan shi da zaka iya kare kanka gaban Ubangiji ranar kiyama, ko shakka babu zancen zai zame maka nadama. A wannan lokacin muna sakin baki, muna furta abin da muke so akan wanda muke so. Haka kawai katan gardi ya ɗauki waya, musamman 'yan social media, ya rubuta rubutu da zantuka akan wani malami kawai don ba a da su ɗaya ba. Haka kawai ka ɗauki abin rubutu ka yi rubutu akan wani ɗan siyasa don ba jam'iyyar ku ɗaya ba, wani ma jam'iyyar ku ɗaya, don bai yi maka abin da kake so ba, ka jefe shi da kalma mara kyau, ka jefe shi da zance mara kyau, ka jefe shi da wani suna wanda zai taɓa mutuncin, zai taɓa imaninsa. Ko shakka babu wannan bai dace da musulmi ba. Allah madaukakin sarki ya ja kunnen mu a cikin Alkur'ani, ya gaya mana mu yi zance mai kyau. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Me ya ce zai mana?
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah ya ce ya ku taron masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku muminai wanda kuka yi imani da Allah, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. In za ku yi zance, ku yi zance mai kyau, ku yi zance tsayayye, ku yi zancen da shari'a ta yarda da shi. Idan kuka yi zance irin zancen da shari'a ta yarda da shi, Allah ya yi alkawarin zai gyara muku ayyukanku, kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ya gafarta muku zunubanku. Sai Allah ya ce wa may yudi illaha wa rasulahu, duk wanda yayi wa manzon Allah da'a, yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, ko shakka babu ya dace kuma ya samu babban rabo. Wallahi jama'a, duk zancen da zabi mu sani Allah zai tuhume mu kuma Allah zai tambaye mu akan shi. Ku masu yin rubutu don taɓa mutuncin 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Aran ma muna cikin wani lokaci da yanzu idan ka ji wani ya faɗi wani suna da wani ɗan siyasan yake. Kuma mai Allah Maɗaukakin sarki ya mana game da abin da ya shafi jifan juna da sunaye ko kalmomi marasa kyau.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Na'am.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Na'am.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wala tanabazu bil alqab. Wannan ba farkon aya ba ne, tsakiyar aya ce. Allah ya ce kada ku rinka jifan junanku da sunaye na banza, sunaye mara kyau. Allah ya ce ba'da lismul fusuqu bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Kaito tir da suna na fasikanci da suna na banza bayan imani. Ma'ana bayan kun yi imani da Allah, bai dace ba ku koma kuna jifan junanku da wasu kalmomi da siffofi waɗanda suke marasa kyau. Allah ya ce wanda ya ji wa'azi bayan ya faɗi abin da ya faɗa wanda yake haramin ne, daga baya ka ji wa'azi sai ka faɗa kuwa daga abin da Allah ya faɗi. Allah ya ce wa man lam yatub, duk waɗanda ba su tuba ba suka ci gaba da abin da suke aiwatarwa, sai Allah ya ce waɗannan su ne azzalimai. Wallahi jama'a, mu sani Allah zai zaunar da mu ya mana tuhuma ɗaya bayan ɗaya. So da dama rikice-rikicen da suke faruwa a tsakanin shugabannin nan yana da alaƙa da mabiyansu. Ma'ana kowanne ya ja siyasar wani gida, ni dan wancan gidan ne, ko da jam'iyyar su ɗaya sai ka samu ni ina bin wancan, kai kana bin wancan.
Sharɗi ba sharɗi bane dan baka san wani ka faɗi abin da ba za ka iya kare kanka ba za ka iya kare kanka a gaban Allah ba ranar kiyama. Ba sharɗi bane na in kuna adawa na siyasa da kai da wani ka faɗi wani abu da zai taɓa mutuncinsa ko ya taɓa kimarsa. Jama'a, mu guji taɓa mutuncin masu mutunci, mu guji taɓa kimar masu kima. Ku 'yan social media, ku ji tsoron Allah, ku faɗi alkhairi, ku rubuta alkhairi, kar ku rubuta abin da Allah maɗaukakin sarki zai tuhume ku ranar kiyama ku kase kare kanku. Mu ji tsoron Allah, mu faɗi zantuka masu kyau, domin Allah ya gaya mana kamar yadda muka karanta, za a tambayi kowa akan abin.